Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na Kusa da Ku, inda kuke tare da ni Aminu Sharif, inda za mu tattauna a wannan shiri. Muka yi diran mikiya a filin sukuwa inda ake al'amarin dawakai da kuma motsa jiki da wasanni da sauran abubuwa, inda za mu yi kaci da tsohon jarumi kuma mai shirya fina-finai kuma mai wasan barkwanci, wato baƙonmu a cikin wannan ba wani ba ne illa Alhaji Chairman Shehu Hassan Kano. Yalla barka da zuwa.
Salamu alaikum.
An wani lafiya?
Alhamdulillah.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya masana'anta?
To, alhamdulillah.
Mun ganka nan kai kwaɗe tilo ka zuba wa halittar Allah idanu, nazari kake ko kuma me ya faru?
Gaskiya ne. To, wato ni dai daga gani nan nakan fito filin su kuwa hakan nan dan in shakata. Wani lokaci nakan zo da iyali na, wani lokaci nakan zo ni kaɗai a bina. Sai in zo in kalli dawakai, wani lokaci an hau ana kilisa ko ana yan guje-guje da su, in dinga ɗaukan hotunan su, ina jin daɗi. Eh.
Hotunan idan ka ɗauka amfanin mai suke da su, ko kuma idan ka kalla suna da wani amfani da tasiri na kallo da ƙarfin ƙara idanu ne, ko kuma ya abin yake?
Wato shi doki da kake ganin sa akwai wata baiwa da basira da Allah ya masa.
To.
Baiwar ita ce ƙarfi da Allah ya masa, basira kuma doki wato wata halitta ce wacce a kowane lokaci ke sha'awa ya ga jama'a suna kallon sa idan yana baje bajinta sa ta tsalle-tsalle ko guje-guje. To wannan shine yake ba mu sha'awa muke zuwa sai mu kalle su, musamman a nan filin su kuwa idan ana yin wasannin tsere, to mukan zo mu kalla mu ɗau hotuna. Mukan zo kuma da yake akwai abokanmu da yawa da su harkar su kenan dawakan, to mukan ɗana ma wani lokaci.
Masha Allah.
Eh.
A'a, shin kana da sha'awar zaka iya shiga gasa ne nan gaba ta tseren dawakai da ake, ko kuma wasanni da ake na ƙwallon doki da ake yi, ko kuma a'a kawai kai sai dai ka zo ka kalla ko kuma kai ma wasu san barka?
Eh to, wato babban abin sha'awar dai ni kallon ne ya fi burge ni.
To.
Domin idan ina kallon dawakai ana yin wasan ƙwallo da su ko ana tsere da su, nakan ji daɗi a raina kuma in ji nishaɗi.
Gabaki ɗaya.
Eh, amma ban sani ba.
A cikin jarumai za a ce waɗanda ake da su a masana'antar Hausa, kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da jiki kuma daga ido ana ganin kamar alamun ƙarfafa ne.
Ko wata rana? Na'am.
Shin menene sirrin wannan abubuwa na ƙarfin ƙashi ne da kake samu? Da idan ka tsaya ka dire a ƙasa za a ji ka dire kamar namiji.
To sirrin nan gaskiya na auren soyayya ne.
Allah.
Shi Allah kuwa, shi yasa nake gaya mutane a kowane lokaci, wanda ya san da shekara da shekaru kafin kai ga yin aure ba haka nake ba.
To.
Ni kaina na san kamar a hure ni nake. To amma da na yi auren soyayya ya zama na gidana akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, akwai kuma ƙauna da soyayya. To shi yasa gaskiya nake kumbura.
Shi wannan aure na soyayya da kuma soyayya da ake buga ta, tun wacce kuka buga ko salon taku da kuka buga ta bambanta ne da ta yanzu da ake samun matsaloli, ko ya abin yake?
Na'am. A ta bambanta.
To.
Mu tamu da muka faro ta babu ƙarya a ciki.
To.
Gaskiya da gaskiya ce.
To.
Kuma tamu da muka faro ta, su kansu matan su ma ba su da kwaɗaye-kwaɗaye, ba su da hange-hange, maganar gaskiya kawai ake yi. Abin da duk ka zo ka gaya mata a gida takan karɓa tsakani da Allah. Abin da ta gaya maka ma za ka karɓa tsakani da Allah. Abin da ka zo da shi ko ya yake za a alkinta shi a yi amfani da shi. To ka gaskiya da gaskiya kenan.
Ya aka yi ka gano wannan mata taka wadda kuka doka soyayya kuma har yanzu kuke cin soyayya tare da ita?
To unguwanmu ɗaya da ita, kuma Allah ya ji kan abokina Jazuli Atamma, dalilinsa ne na santa kuma ya haɗa ni da ita, kuma ya rasu.
Lokacin ku ana yin honeymoon?
Akan taɓa, ana yi.
Ai, Kun taɓa?
Ana yi. Mun taɓa.
Ina kuka je?
Kabo.
Kabo Local Government.
Can makarantar su, eh. Saboda mukan dan fita yawo kuma a honeymoon din mu a lokacin namu ba wai honeymoon ba ne wanda za a je a kashe kuɗaɗe a yi a tafi a yi ciye-ciye ko wani ba. A honeymoon ne kurin na yawo a ga guri a ɗau hotuna a dawo gida. To kuma an taɓa.
Idan ba wani guri za ku je ba, kuka buƙaci ku tafi gurin shaƙatawa.
Na'am.
Banda nan gurin dawakai da kace kakan zo da iyalanka ku ɗauka, ina da ina kuke zuwa da kai da iyalanka da kuma albarkar da Allah ya baku kuɗi biyo kanku kewa?
To yau lokuta ba mu cika san faɗa inda muke zuwa ba, saboda wani lokacin idan ka ɗebi iyalanka kun tafi wasu wurare inda kai ka san kuna zuwa, to za a zo a hana ka sakewa da kai da iyalan naka.
To.
Hanawa sakewar kowa wata wani rigima bace ko wani abu, a'a, masoya ne da kuma masu son ka gaisa da su kuka ɗau hoto da su. Ba wai laifi suka yi ba, to amma tunda lokaci ne na iyali na shaƙatawa, sai nake ganin kamar ya kamata su barka ka bawa iyalin naka nasu lokacin. Da haka wani lokaci baka sai muke faɗa inda da ina da ina muke zuwa ba.
Wasu lokaci ana ganin ka a cikin fina-finai kana fitowa a zaman matashi.
Na'am.
Ko ba haka ba, irin na da wanda kake zanzaro ka tara gashi kai abubuwa irin dai kamar saka samartaka ta nan ta da. Idan kana taka irin waɗannan rawa suna tuna maka lokacin da kake ɗan saurayi samari da irin rayuwar da kai kuma kake ƙoƙarin ka zuba ta a cikin wannan shiri, ko ya abin yake?
Da gudu kuwa, domin tunawa ce ma ta sa muke sakin jiki mu yi abin da ya kamata.
To.
Kaga lokacin da muke samari ake yin samartaka, dama mu iya gayan mu bai wuce na mu sa kaya mu zanzaro ba. Tunda ba kuɗin gare mu ba. Iya gayan mu bai wuce na mu je mu gyara jikin mu fita yawo mu je kamar irin su gidan zu, gidan askirin a da da ake cewa, da kuma nan filin su wanda ka gani inda ake zuwa ana tsere-tseren dawakai.
To wannan shine gayin. Amma idan aka samu a fim aka ce mi samartaka, to suna tuna mana irin waɗannan rayuwar da muka yi a baya, kuma sai mu je mun saki jikin mun yi abin da ya kamata.
Mutane da yawa yanzu suna fama da rashin inda za su je su huta ko kuma su yi nazari na tunani. Idan irin wani lokacin za ga mutum yana buƙatar ya keɓance shi kaɗai ya zo na ya huta. Wani lokacin kuma za ka ga idan damuwa ta yi ma yawa, likita yakan ba da shawarwari cewa ga abu da kaza da kaza za ka yi. Ku a ƙoƙarin ku na masu faɗakarwa kuma masu nishaɗantar da mutane a wannan lokuta, wani irin shawarwari ko kuma abin kwaikwayo kuke na ganin cewa kun jefo ko kuma kun tsamo mutane daga irin wannan halayya ko kuma ba su gudunmuwa irin shawarwarin da ake ba su na cewa sun inganta lafiyarsu?
Wato magana babbar shawara ita ce ta inganta wa iyali. Idan mutum ya zama na Allah ya kasance ya sa shi mai iyali ne, to yayi ƙoƙari ya gane me suke so ne, me suke da buƙata, me suka fi ƙauna a zamantakewa na auratayya tsakaninsu da shi. In 'ya'ya ne, me 'ya'yan suke so a matsayinsa na ubansu ya kamata ya yi musu. To wannan shi muke yi, kuma sai ya ƙara mana yauƙaƙar danƙon soyayya, ya ƙara mana kuma wato jin daɗin zama da juna. A zauna a yi ta wasa da dariya, a ba wa juna labarai na makaranta in yara ne suka je suka dawo, in kuma ita ce wani gidan biki ta je ta gano wani abu wanda ya bata sha'awa, ta ka zo ta kawo labari. Kai kuma ka rinka ba su labaran da ka san zai kwantar musu da hankali, ya ba su sha'awa a rayuwa, to sai ga abubuwa suna tafiya yadda ya kamata.
Ya kake ji a ranka idan ka taka wata rawa ko wani wasa ko kuma wani magana a taɗo wanda zaka ga mutum yana dariya, ya nishaɗanci, ya samu kwanciyar hankali? Kai da ka gabatar da abin, ya kake ji a ranka?
Gaskiya nakan ji daɗi, saboda sau tari mutane suna yi mana addu'a akan abin da suka gani wanda muka yi, wanda ya ba su sha'awa ko ya koya musu wani abu ko ya faɗakar da su wata wato matsala da suke neman faɗawa, amma shirin ya sa sun bar wannan matsalar sun dawo hanyar take ta daidai. To nakan ji daɗi da irin addu'o'in da suke mana cewa Allah ya saka muku da alheri, wannan abin da kuka yi ya mana kyau. Kuma nakan ji daɗi idan na yi wani abu a cikin shiri, wasu kan tarata su ce da ni, ai wannan abin da kai gaskiya ba shi ya kamata a ce kai ka yi shi ba, kaza ya kamata a ce ka yi. To wannan yakan sa in sake zage dantse, in saki jikina kuma in musu bayanin dalilin da yasa na taka rawa a cikin wannan shiri. Wasu su gamsu, wasu ba su gamsu ba, saboda har abada akwai wanda ba za ka taɓa masa daidai ba ko ma me kake.
Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke a cikin wannan shiri a kusa da ku tare da babban uba kuma jagora a cikin wannan masana'anta kuma tsohon ciyaman ɗinmu Alhaji Shehu Hassan Kano, wanda aka fi sani da Tindirki. Wa me yasa ake ce ma Tindirki ne ne?
Yanayin jikina za ka kalla.
To yanayin jikinsa ne ya janyo masa wannan suna. Daga nan zai zagaya da ni, watakila ni ma in hau ɗan doki in zagaya, watakila kuma mu tsaya ma mai kallo kamar yadda yake. Za mu je hutu, idan mun dawo za a dora. Ciyaman, me za a yi ne? Je a kalla?
Eh.
To shi kenan.
A yau muna tare da mai girma dambu mai hawa uku, Honorable AA Gawo.
Wannan irin kuri'a da kuka bamu, to gaba ɗayan ku mutanen wannan gari, babba da yaro, maza da mata, yara da manya, tsofaffi, zaura, matan aure da kowa da kowa, gaba ɗaya ku kuna raina, musamman ma 'yan matan nan.
Allah ya taimake ka, ni ma kana raina.
A nan Shitu, sauke hannunka. ACP. Idan an tashi wannan ka same. Nakan ji daɗi idan na ga cewa an zo da mata matasa waje, ba da kuma saboda neman tarbiyya ko ba ka ba.
Ka ɗau mana guda biyu daga cikinsu.
A Kaduna, a Zaria, a Kano, munafukai ne, 'yan mata, ku dubi waccan.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda kuke kallon tattaunawar mu da Tindirki. Sunana Aminu Sharif, kuma kuna kallon wannan shiri na a kusa da ku, inda hira ta hira muka zo muka same shi tsundum inda yake shaƙatawa, yake kallon dawakai domin ƙarin idanu da kuma sauran abubuwa. Mun ji yadda al'amuransu da kuma irin yadda honeymoon ɗinsa ya kasance a ƙaramar hukumar Kabo tare da rabin ransa, Aminiyarsa, matarsa, wanda kuma har yanzu suke cin soyayyar su da tsinke. Yalla bai kai muke Allahu akbar. Jarumi Shehu Hassan Kano mutum ne wanda kullum za a same shi yana ɗauke da abubuwa wanda ba daga nan ba zuwa can, ba daga BBC ba, ba daga gidan rediyo ba, ba daga zuwa gabatar da taro ba. Kana zu
A ko alala ma, alala ma ta yi ɗaya ne. Ƙwarai da gaske. To shikenan, to na gode.
Ranka daɗe, ko kai macin alalani ne?
Wallahi nakan ci alala.
Ai
A sati kana cin alala sau nawa?
A'a, ai ita kama take. Ko a yi maka alala da manja, a yi maka alala da kwai, ko a yi ma da kifi. Za ka ba da labari.
A cikin guda uku, da manja ko kwai ko kifi, wanne ne ya fi shiga ranka?
Gaskiya da kifi ya fi shiga raina.
Me yasa ya fi shiga ranka?
Yawwa, na fi son kifin ne ai. Ni na fi son sa ne. Ka san shi kifi ni fa baya fa isa ta ba, baya isa ta.
Kifin wanne daga ciki?
Wato a cikin nau'in kifi. Ai ina jin wanda ban damu da cinsa ba kawai wani shi sabalo. An san sabalo?
A'a.
Akwai wani su manya-manyan kifi da suke zuwa daga ƙasar waje. Mai kama da karfasa amma babba ne.
Kana da matsalar gani ne na idanu aka baka shawarar ka dirfafi cin kifi ko yaya?
To dama can ni tun tasowa ta ina ƙarami gaskiya ina sha'awar ga ina cin kifi. To kuma sai aka yi sa'a aka wayi gari aka ce ai likitoci suka rinka mana bayani cewa shi kifi da kake ganin sa wato yana ba da gudunmawa ta musamman a lafiyar ɗan adam fiye da nama.
To.
To wannan sai sa na ƙara rinƙe shi kamkam.
Sosai.
Ƙwarai da gaske.
A abin sha na kayan marmari wanne ka fiye riƙewa kuma?
Wato na fi son citta.
Citta.
Jinja ba? Ai ni a haɗa mun ruwan jinja ɗin nan ko kuma zoɓo ɗin nan, amma zoɓon ba fa na flavor da ake yi ba. Akwai soɓo rodo yana nan local wanda ake yi Na gargajiya.
Na gargajiya.
To wannan soɓo rodon ko shi ko citta idan aka haɗa mun ne wansa na fi shan sa fiye da
Siga ake ma amfani da shi ko zuma?
Ai na fi amfani da zuma. In ita cittar in aka haɗa maka ita ka sa zuma ba siga ba. Ka sa zuma ba siga ba. To babu shakka a jikinka ma zaka ji.
Ko wannan shine sirrin kuzarin da kana yin taekwondo ne, wasan nan da ake ana buɗa, ko kuma ya abu yake?
Sai da yan guje-guje.
Yan guje-guje.
Eh.
Kaman na tsawon mintuna nawa ko kuma awa nawa kake yi?
Gaskiya bana wuce minti 30 ko 40.
A ina kake yin guje-guje?
Dan ban yadda in yi abun nan ba. Akwai gym yana nan a Kabuga.
To.
Kabuga gym da nan muka yi rijista. Kuma nakan je stadium ta Ƙofar Mata lokaci-lokaci.
To.
Eh, dan ni tsohon memba ne.
Tsohon mamba ne kai?
Tsohon memba ne musamman a stadium.
Asabar da Lahadi kake zuwa ko kuma a'a kullun zuwa kake?
A'a, mu da yake kaga ai a Fage nake da zama. To ni tsakanin da stadium takawa zaka yi a kafa kawai. To wannan yasa ni ban da lokacin zuwa. Ko Asabar din ko Lahadin ko kowace rana da safe dai in ka je kai na rabin awa zuwa minti 40 ya ishe ka sai ka dawo.
An ce kai ma'aikacin gwamnati ne na ƙaramar hukuma. Ko ka koma na jiha watakila dai duk ba dai abin nan ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya kake haɗa gudu da susa duwawu?
A'a, ai shi sha'anin aiki kaga lokaci yake da shi.
To.
Ranakun aiki suna nan daban-daban daban ana yin su. Wayannan shirye-shirye da muke ta yi na fina-finai yawanci tun da muka faro mun fi yin su a kamar weekend. Kamar Asabar ko Lahadi ko daga Juma'a, Asabar, Lahadi. Wani lokaci kuma sai mun taso daga aiki sai kuma mu wuce wajen shirye-shirye.
Gaba ɗaya.
To a haka ake ta cuccuɗa abu.
Mutane da yawa suna neman kai musu talloli kamar irin na ɗaurin aure ko kuma wasu abu, amma kai ana zargin cewa baka karɓa sai na manya-manyan ƙungiyoyi da hukumomi da gwamnati. Wai shin ya zancen yake ne ne?
Wannan zancen ba gaskiya ba ne.
To.
Saboda kwanan nan ma akwai wasu ƴan uwana da suka yi wani littafi mai suna Nagarta Aman Fage. Ni na musu talla.
To.
To wannan tallan da na musu kuma ba wani abu ne aka yi wai gagarumi na tsada ko wani abu. Sannan akwai tallace-tallace da muke yi na ƙananan kamfaninnika waɗanda su ma ba wani abu ake bayarwa mai kauri ba ko mai yawa. To da haka kaga ai ba za a ce
Kamfani ne da kai mai zaman kansu da yake ɗaukan jibinta wannan al'amuran ko kuma a'a kuna gudanar da su ne ta ƙarƙashin wani kamfani?
Eh, ina da Tindirki Media Concepts.
To.
Kuma register kamfani ne wanda aka yi wa rijista. To da shi ne ake duk wannan abu.
Tallace-tallace ke ko kuma har shirye-shirye da sauransu ko kuma duk abin da ya danganci na yaɗa labarai ana gudanarwa a wannan kamfanin?
Kusan to ai media concept ne, concept ne gaba ɗaya abin da ya shafi sha'anin shirya fina-finai, sha'anin shirya wasannin kwaikwayo na rediyo, sha'anin Da ma'aikata.
Akwai ma'aikata a ciki? Kamar guda nawa ne ma'aikatan da suke ƙarshen wannan kamfanin?
A yanzu dai ana da kamar guda bakwai.
Guda bakwai.
Eh.
Kuma akwai matsuguni na dindindin da ake da shi?
Akwai matsuguni na dindindin.
Ko kuma a tafi da gidanka ne?
Ofis ne a cikin unguwarmu a Fage, a nan gidana a cikin a nan ofis ɗin yake.
Masha Allah.
Eh.
Idan baka wannan al'amura, ba kuma ka shirin fim, baka aikin gwamnati, ba ina kake zuwa hutu ka huta?
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan jihar Kano kake huta ko kuma wata jihar ta daban kake tafiya ka je ka huta?
A gaskiya na fi zama ni a garinmu a Kano na fi hutawa.
To.
Kuma a Kano na gaya maka yanzu gashi dai ka kama na ɗaya daga cikin inda nake zagaya in huta. Tunda nan filin su kuwa inda nake zuwa a nan nake samu in zo in huta a bina in ci kuma ɗan yawace yawace na kamar yadda na gaya ma.
Ku daga ganin ku ana muku kallon al'ada, kyakkyawan wakilci da jakadanci na Malam Bahaushe.
Na'am.
Sunanka ma akwai sunan jihar ka da ka fito yana manne a jikin sunanka.
Na'am.
Ya kake ganin al'ada za a kare ta a kuma ɗaga mata daraja a mutunta ta ko daga irin tarnaƙi da abubuwa na ƙasashen waje ko kuma wasu ɗabi'u ko wasu halayyu da suke nema su zame mata tarnaƙi?
To ta hanyar bincike da kuma ɗaukar shawarwari. Mu da muke shirya fina-finan nan ya kamata a ce muna yin bincike mai zurfi. In na ce bincike mai zurfi ya haɗa da zuwa ziyartar malamai wayanda suke sun kai matakin wato gangaren irin professors ɗin nan wanda za su rinka ba mu tarihin irin yadda wasu abubuwa ake gabatar da su a ƙasar Hausa. Kwana-kwanan nan muna wani shiri a rediyo, Sai nake zancen wani abu shi a bakuru. To a bakuru ɗin nan kuma abinci ne. Kai ka san a bakuru?
Akwai dai abin da ake a bakuru kula da ka je.
To me a bakuru?
Shine ai ban sani ba, yanzu zaka koya mana ai.
Ƙarago kenan, kuli-kuli ne.
Kuli-kuli kenan wanda ake samuwa daga rogo.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Eh.
To shi wannan kuli-kuli ba daga rogo ba, daga gyada dai. Tunda kuli-kuli ai daga gyada ake yi.
Daga gyaɗa kai. Eh.
To shi wannan kulikulin a wani yanki na ƙasa Hausa su a bakuru suke ce masa. Tunda in ka tafi kamar wajejen daga ina ga yankin Gombe, Bauchi, Adamawa, har yankin wani ɓangare na Maiduguri, su a bakuru suke ce masa. Mu ne nan muke cewa kuli-kuli, wasu kuma su ce ƙarago. To kaga a cikin irin wannan shirye-shiryen da muke yi sai muka kawo maganar abakurin, sai ya zama kaman wato abin da ake kira jarrabawa ga 'yan makaranta. Yara da yawa suke ta yin waya, wai me abakuru? Muka ce ku yi bincike. Me abakuru? Ku yi bincike. To da haka da haka sai da yawa suka san cewa ashe ga abin da ake nufi da abakuru shine wannan din.
Mutanen Maiduguri suna cewa kana da alaka da su. Kai da gaske dan Maiduguri ne ko ya abin yake?
Ni ba dan Maiduguri ba ne, domin mahaifiyata ta shafi Kanuri amma na ƙasar Nijar da Magaram.
To masha Allah.
To kaga Kanurin da na shafa ni na da Magaram ne.
To su kai dai ba nasu ba ne kenan.
To na Kano ne.
Menene matakin karatunka ne?
Ni ina da wato advanced diploma ne a public admin.
Masha Allah.
Ƙwarai da
Harkar mu'amala kenan da za a iya cewa da ko kuma yanayin nazarin mu'amala da mutane ko kuma ya abu.
Kwarai da gaske, wato kamar sha'anin mulki ne da mulkan mutane da kuma sha'anin dokoki na ƙasa da shauransu.
Ya kake ta'amali ko kuma mu'amala da fans ɗinka waɗanda suke neman ka ta wasu kafofi musamman na yaɗa zumunta da sauransu?
A sai san barka. Sai san barka, saboda ina daga cikin ni waɗanda nake da sha'awar in gama mutum ya kira ni musamman a matsayinsa na masoyi dan mu gaisa.
To.
Nakan ji daɗi da kyau, na gaya maka musamman fuskar addu'a da mutum zai ce ya kira ni ne kawai Allah ya saka da alheri, ko ya kira ni ne kawai Allah ya ƙara arziki. To wani abu ina jin daɗin sa ƙwarai da gaske.
Masha Allahu. Kana wato wanne da wanne kake kafafen yaɗa zumunta ɗin?
To kusan dai waɗanda ake amfani da su yanzu kusan ba wanda ba ni da shi. Ina kan WhatsApp, ina kan Instagram, ina kan Twitter.
Masha Allahu.
Maraba lale 'yan samari, ganin kuna sanya masanti. Ku tallafa mana ku agaza mana, ganin kuna sanya mu ɗauki.
Habe habe baby na sweetie, ganin kina sanya ni santi, ki tallafa mini ki agaza mini, ganin kina sanya ni doki.
Ku tallafa mana ku agaza mana, ganin kuna sanya mu ɗauki.
Yar fara kyakkyawa, baby ba yawa, ke nake so, ko kina so yan mata, takunki dagwas dagwas, tafiya.
Sweetie, ganin kina sanya ni santi, ki tallafa mini ki agaza mini, ganin kina sanya ni doki.
Ka a cikin mawaƙanmu na Hausa na da waɗanda suke gudanarwa, wanne ne ka fi jin daɗin waƙoƙinsa, ko kuma har yanzu ba haka irin manta da irin yadda yake zuba baituka da wasu abubuwa domin ci gaban yaren Hausa da al'umma Hausa ba?
To na Hausa kamar wa'anne namu na zamani ko can na da irin su Mamman
Akwai na da, akwai su Mamman Shata, su a Ɗan Maraya Jos, su da dai sauransu dai duk gasu nan dai, su Hassan Wayan da duk waɗanda suka abu.
Wato ni mawaƙa na gaskiya ba su wuce shi Mamman Shata Katsina, Allah ya ji kansa ba, da kuma wato Ɗan Anace.
Ɗan Ana Ce.
Ɗan Anace.
Wacce ce fitaccen waƙar ka ta Mamman Shata?
Mamman Shata?
Eh.
Ba wa Direba.
Ba wa Direba.
Eh, dan ko tafiya nake a mota ina sa ta nema har rangaji nake.
Ka dafe kuncinka ka rairo mana wannan waƙa tukunna yanzu.
To ai ban waƙi ba ne.
Eh, ai a gwada mana ai mu gani din. Eh.
Yace jirgin sama ba wata shi koli ka tsere na Laraba. Na ce mashi shi Shata, ya ce mani ni Mamman, to yayi tai yayi tai yayi tai yayi tai.
Da wannan mawaƙi namu Shehu Hassan Kano tun dirgi a cikin wannan shiri, inda daga bisani kuma za mu linke alkafalin wannan shiri gabaki ɗaya. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatin talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na gabatar da kuma Sani Kwamfuta da ya ɗau hoto da Abdulhamid da ya ɗau sauti nake cewa ma da shiri na gaba. Magajin Shata.
In ci gaba da rerawa.
Eh, ci gaba da rera.
To ai in ka ce rera waƙar Mamman Shata Katsina, ai ka daure ni.
To rera mun ta Ɗan Anace.
Ta Ɗan Ana Ce?
Eh.
Wai. To ta Ɗan Ana Ce kuma gaskiya akwai waƙoƙi fa da yawa, amma ni na fi son waƙoƙinsa na 'yan dambe. Domin akwai wata waƙa da Ɗan Ana Ce yake cewa menene? Kai, ba zan iya kawo ta ba.
Masu kallo, ma da shiri na gaba. Insha Allah, ma salam.